Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu yi nazari ne akan rabe-raben hydrocarbon. Hydrocarbon on the basis of structure, wato a yanayin tsarin rubuta shi ko zana shi, ya kasu kashi biyu. Mun gane ko? Akwai wanda muke ce ma acyclic or open chain hydrocarbon. HC shi ne hydrocarbon. Wato hydrocarbon ɗin da ake zana shi a buɗe. Mun gane ko? Wato sun haɗu ne suka tada straight chain. Mun dai yi bayanin shi a farko inda muka ce suna ba da cyclic form, wato a kulle kenan a yanayin cycle, ko kuma a buɗe. Mun gane ko? To wannan shi ne a buɗe ɗin, open chain, a buɗe, ko kuma cyclic, wato in form of cycle kenan, yanayin cycle a closed chain hydrocarbon, ko kuma a kulle. Mun fahimta ko? To za mu yi bayani ne akan waɗannan domin saboda lokaci mu taƙaita, in ya so haɗuwa na gaba sai mu yi bayani akan waɗancan. Acyclic ko open chain hydrocarbon ɗin su kuma sun kasu kashi uku kamar yadda muke gani: na ɗaya, na biyu, ga na uku. Wannan ana kiran shi alkene, shi ne ke da double bond, shi ne za ka ga carbon da carbon sun haɗu sun tada sarƙa ko kuma haɗaka na kamar sarƙa a buɗe, a tsaye kenan. Sannan kuma abin da ke a tsakaninsu shi ne single bond, single covalent bond. Tsakanin carbon da carbon ɗin za ka ga kara guda ne. Mun gane ko? Shi yasa kuka ga gashi nan single bond. Yanda ake samo su shi ne ana amfani da formula domin a samo membobin wannan rukuni. Ga formular nan: CnH2n plus 2. Shi n ɗin ga number ne, idan kana so ka samo member na farko sai ka maida n ɗin ga ta zama 1, in kana so ka samo member na biyu sai ka maida n ɗin ga ta zama 2, haka nan. Ko member na 100 kake so ka samo, sai ka canza wannan number ɗin da wannan ɗan n ɗin, sai ka sa shi a matsayin number ɗin. Mun fahimta ko? Su kuma alkene su ne masu double bond, tsakanin carbon da carbon za ka ga kara biyu. Mun gane ko? To wannan shi ne ake kira alkene, suna ƙarewa da ene, su kuma masu kara guda suna ƙarewa da ane, su kuma masu kara biyu suna ƙarewa da ene. Kamar yadda kuke gani ga shi nan a CnH2n shi ne formulan da ake amfani da shi ana samo membobin wannan rukuni ɗin. Mun gane ko? Su waɗanga alkene ɗin masu single bond ana kiransu saturated hydrocarbon, wato bi ma'ana su sun cika, sun tumbatsa. Mun gane ko? Ba su buƙatan wani ya shigo saboda sun riga sun cika. Mun fahimta ko? Su ko waɗanga suna unsaturated, ba su riga sun tumbatsa ba, suna saboda me? An samu har suna goya kara, ya kamata ne ya zama ɗaya ne tsakani, sai ya zamana har suna goyo, suna kara biyu a tsakaninsu, shi yasa suka zama unsaturated. Idan za su samu wani ya shigo zai maida su saturated, zai cire wannan karan ya cika su. Mun gane ko? Su ma waɗanga na ukun su ake kira alkynes, su ne masu yne ƙarshe, masu triple bond, su kuma tsakanin carbon da carbon za ka ga kara uku, su ma duka suna cikin layin unsaturated hydrocarbon. Mun gane ko? Suna buƙatar wani ya shigo domin ya raba su da wannan goyon da suka yi. Shi ne ake suna amfani da wannan general formula CnH2n minus 2. Duk lokacin da kake so ka samo number wannan rukuni sai ka yi amfani da wannan, iyaka ka canza number member ɗin da kake so ka samo da wannan n ɗin, ka sa shi a matsayin n ɗin, sai ka ga member ya fito. Mun gane ko? To wannan shi ne a taƙaice. Sannan kuma waɗanga ana kiransu aliphatic hydrocarbon, ko kuma a kira su acyclic ko open chain hydrocarbon, ko kuma a kira su aliphatic hydrocarbon. Mun gane ko? To insha Allahu a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.